أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da rediyo suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin raunuka. Mutum ya ga yayi raunuka a jikinsa, a raunuka da za a iya zubar da jini da makamancin wannan. Ga abin da yake faɗa a cikin mujalladi na farko, shafi na 68, babul jimi, babi da yake magana akan harfin jimi. Saboda haka yake cewa duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa haƙiƙa an yi mai raunuka a cikin jikinsa, to lallai mai yiwuwa dukiya ce za ta iso ta same shi. Idan kuma raunin a hannu ne, to dukiya ce zai same ta daga ɓangaren makusanta daga cikin mazaje, ko kuma wani sauƙi ya zo masa ta ɓangaren mata. Idan kuma raunukan nan ya yi su a ƙafa ne, to mai yiwuwa ƙila zai samu arziki ta ɓangaren noma ko kuma ɓangaren shuke-shuke a taƙaice. Wani lokacin rauni a hannu yana da alaƙa da ɗanka ne abin zai shafa, saboda yawanci hannu lamiri ne akan ɗa. Amma wani lokacin in ka yi rauni a ƙafa, mai yiwuwa ƙila harkokin tafiyarka ne za su dakushe. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, shekarunsa, ɗabi'a, addini, al'ada da ɗabi'a, da kuma yanayin nahiyar da yake. Ta haka za a iya fassara mafarkin rauni. Mai yiwuwa ƙila a iya samun bayani mai tsawo, don wani raunin ƙila a ka za a yi shi, wani rauni a ka kuma wani lokacin dukiya yake taɓawa. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.